Akan irin hare-hare da aka kai a ƙasar Mali a wasu garuruwa, manyan garuruwa irin su Bamako da sauransu. Wannan hari ba a kwana da shi ba, an tashi da shi, sai da aka ji an kai munanan hare-hare a cikin manya-manyan garuruwa, kuma adadin da ya kai wannan hari adadi ne mai yawa. Sannan kuma su waye suka kai harin? Waɗansu da aka samu, waɗansu za mu ce jama'a mai yawa wanda ana ƙiyasta su kusan, kamar da waɗansu suke cewa, Allahu a'lam, kusan mahari 12,000 suka je suka kai hari a wurare daban-daban. Kuma duk wanda ya dibi yadda an ka kai wannan hari ya san a ilmanci an ka kai wannan hari. Ma'ana ba mutane ba ne kawai 'yan Afirka sun ka kai wannan hari, domin ba mu da ilimi na kai hare-hare a lokaci ɗaya in ba waɗanda suka je suka yi karatu a manya-manyan wurare na tsaro na duniya ba. Domin in ka duba a ce manya-manyan garuruwa, domin idan aka kai hari a wuri biyar ko shida, kenan kowa kare kai ne zai yi, ba wanda zai iya je, an gane ko? Yanzu idan gari guda aka kai ma hari, sauran garuruwa za su iya kai mishi taimako da ɗauki. To amma idan aka kai ma manya-manyan garuruwan hari a lokaci ɗaya, kenan kowa yanzu sai dai ya kare kanshi. To wannan ya nuna cewa kuma makaman da an kai amfani da su makamai ne waɗanda an san mu dai Afirka galibi ba ma ƙera makamai. Waɗansu makamai ne aka yi amfani da su, ga adadi mai yawa, ga makamai irin na zamani waɗanda suke da hatsari, kai hatta da irin waɗannan jirage da ake ce ma wato drone, at-ta'iratu sayyara ko al-mutayyaratu sayyara, an gane ko, ko al-musayyara, waɗanda ake halbawa makami ne daga nesa, jirgi mai zuwa ya fashe sai a halba shi, wanda ƙasashen Afirka ba mu da shi, ba mu san yadda ake aiki da shi ba, sai gashi an yi amfani da shi an kai hari a cikin garuruwan Mali. To wannan ko dai baka da dogon ilimi, ko dai kai baka san gaskiya ba, ko da baka ƙaunar gaskiya, kai ka san waɗannan makamai daga ina aka kawo su. To za mu zo ƙarshe mu bayanin wannan, amma yanzu bari mu shiga cikin hutubar mu gadan-gadan. Bayan an kai wannan hari, kowa ya ga irin abubuwan da suka faru. Su waye su kai wannan harin? Meye manufarsu ta kai wannan hari? Galibi za mu ga cewa za mutane ne wanda za su yi ta faɗin abubuwa. Wani ya ce yana yaƙi ne saboda addini, wani ya ce yana yaƙi ne saboda an zalunce shi, ba a bashi yankin shi ba, ko abin da ya kama da haka. Amma kullun za ku ji ina faɗa cewa waɗanda matsaloli ba matsaloli ne na yau ba, waɗanda matsaloli matsaloli ne na tarihi. Shi yasa ilimin tarihi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Waɗannan matsaloli sun samo asali ne tun daga mulkin mallaka. Turawa da suka je suka yi mulkin mallaka a nan Afirka da ƙasashen Larabawa, ba ma mu ɗai ba, har ƙasashen duniya saura, sun je sun mamaye, sun yi iya abin da suka yi.
Shugaba Trump na Amurka ya ba da sanarwar cewa yaƙi da Iran ya ƙare. Wato a wani wasiƙa da shugaba Trump na Amurka ya aika ma Majalisar Wakilai na Amurka, ya tabbatar ma Majalisar Wakilai na Amurka cewa yaƙi da Iran ya zo ƙarshe, ya ƙare, sakamakon cikan wa'adi na kwana 60 da ya nemi izini daga Majalisar Wakilai na Amurka, kuma suka amince mai ya shiga yaƙi a lokacin, tunda 'yan majalisar wakilan na jam'iyyarsa ta Republican sun fi yawa a lokacin, sun amince mai. To bayan cika kwana 60 ɗin nan da amincewa kuma ya ƙare, bai kuma ƙara neman ƙarin wa'adi ba. To a doka yaƙin ya zo ƙarshe, in shi shugaba Trump na Amurka. Ya ce duk da haka amma bai cire tsammanin ƙara kai hare-hare ƙasar Iran ba, saboda har yanzu bai ji daɗi ba kuma bai farin ciki da irin buƙatu koko wasu daftari da Iran ɗin ta miƙa ma Amurka akan batun tsagaita wutansu da Iran ɗin da Amurka da Isra'ila. To ita kuma ƙasar Iran ta ce ita fa yaƙi bai ƙare ba, kuma a shirye take dan ba wanda ya isa ya mata barazana. Amma Trump ya ce yaƙi ya ƙare, kuma jirgin ruwan yaƙi na Amurka Gerald R. Ford zai ƙara barin yankin Gabas ta Tsakiya bayan dawowar shi daga gyare-gyare daga ƙasar Greece. Zai koma a ƙara mai gyare-gyare dan an ce gyaran bai yi ba. Yana daga cikin abin da na ƙara tabbatarwa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Ina shaidawa babu an bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wataala, shi kadai muke bauta, ba wanda ya isa bauta masa. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, bare mala'ika Jibrilu, bare wani, bare wani, bare wani, bare wani. Allah kullum muke bauta.